ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 91 da karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, Allah maɗaukake masa rahma. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan haramcin ra'ayi ga tauhidi. Haramun ne a samu ra'ayi ta sashin tauhidi, abinda ya shafi sunayen Allah Maɗaukaki da siffofinsa, haramun ne. Wato za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 116 insha Allah, a ɗaya littafin kuma shafi na 154. Ya ce wa kad akhbarana Allah fi kitabihi, kuma hakika Allah ya ba mu labari a littafinsa Alƙur'ani, annahu yasma'u wa yara, cewa Allah yana ji kuma yana gani. Faƙala, sai ya faɗa a Suratu Taha aya ta 47. Ƙala, Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun alaihi assalam, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun, kada ku ji tsoro. Lokacin da ya aike su zuwa ga Fir'auna, Allah ya ce kada ku ji tsoro, lalle ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Wato Allah ya tabbatar yana ji kuma yana gani. Wa qala fi qissati Ibrahim alaihi salam, kuma Allah maɗaukaki ya faɗa game da labarin Annabi Ibrahim, wato a lokacin da Annabi Ibrahim yake kiran mahaifinsa. Wannan ya zo cikin Suratu Maryam aya ta 42. Iz qala li abihi, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa, ya abati, ya kai baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, don me kake bautar abin da baya ji kuma baya gani? In ji Annabi Ibrahim yake tambayan babansa, don me kake bautar abin da baya ji baya gani, wala yughni anka shay'an, kuma bai wadatar maka komi. Shine ya ce alima anna khalilallahi salawatullahi alaihi, wato ya san cewar Annabi Ibrahim la yuwabbihu abahu ala ibadati ma la yasma'u wa la yubsir.
Ba zai yi faɗa ga babansa ba. Annabi Ibrahim ya tsawatar wa mahaifinsa, ya masa ishara saboda yana bautar abin da baya ji baya gani. Annabi Ibrahim yake cewa mahaifinsa, don me kake bautar abin da baya ji baya gani? To abin misali a nan shine, summa yad'uhu ila ibadati man la yasma'u wa la yubsiru. To sai kuma Annabi Ibrahim din ya ce ma baban, ka zo ka bauta ma abin da baya ji baya gani. Kaga Annabi Ibrahim ya ce, don me kake bautar abin da baya ji baya gani? Idan da a ce shi ma Allah baya ji baya gani, to ya zama ɗaya kenan. Ta yaya Annabi Ibrahim zai hana babansa bautar abin da baya ji baya gani, sannan ya kira baban kuma ya zo ya bauta ma abin da baya ji baya gani? Ashe kaga Annabi Ibrahim yana kushewa mahaifinsa game da bautar gunki saboda gunki bai ji bai gani. Ashe kenan Allah fa yana ji yana gani. Shine sai ya ce don kuwa fa yaqulu lahu, sai baban ya ce wa Annabi Ibrahim, famal farqu baina ma'budika wa ma'budi, me ya bambanci tsakanin abin bautarka da nawa? Ka ce don me nake bautar abin da baya ji baya gani, kai ma abin bautanka baya ji baya gani, me bambanci? So ashe kenan kasancewar Allah mai ji ne mai gani ne, wannan siffofi ne na kamala, ba na ƙasa ba ce ga Allah. Fatawahhamal jahamiyatu, sai mabiya aƙidar aljahamiyya suka yi wauta, shine galita li jahlihim bil ilmi, saboda jahilcin su game da ilimi. Anna, wato sun jahilci sanin ilimin cewa man wasafa Allah bi sifati allati wasafa biha nafsahu, wanda ya siffanta Allah da wata siffar da Allah ne ya siffanta kansa da shi. Misali, ai Allah da kansa yake ce ma Annabi Musa da Annabi Harun, ni ina ji ina gani. Kaga Allah ne da kansa ya siffanta kansa da cewar yana ji yana gani. To kai ma sai ka ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To su a tunanin aljahamiyya, mabiyan Aljaham bin Safwan, wa qad awqa'a isma tilka sifati ala ba'd khalqihi, wannan siffan sai ya zamanto ta auku ga wani daga cikin halittun Allah. Idan aka ce Allah yana ji, Allah yana gani, to ai halittu ma suna ji suna gani. Faqad shabbahahu bi khalqihi. To a tunanin masu wannan aqida, tunda dan adam yana ji yana gani, idan ka ce shi ma Allah yana ji yana gani, to ka kamanta Allah da halitta kenan. Alhali ba haka ba ne. Shine sai ya ba da misalai, sai ya ce wa qala azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratu Shura aya ta 11, wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Kaga Allah da kansa ya faɗa, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Akhbara annahu sami'un basirun, Allah ya ba da labari shi mai ji ne, shi mai gani ne. To sannan kuma shi Allah da kansa wa zakara annahu ja'ala al-insana sami'an basira, Allah da kansa ya ce mana ya sanya halittar ɗan adam mai ji mai gani, wanda ya taho a farkon suratul insan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah da kansa ya ce wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne mai gani. Sai kuma ya ce ya halicci ɗan adam, ya saka ɗan adam shi ma mai ji ne mai gani. Kaga Allah ne da kansa yake ba da labari. Wannan duk yana cikin Alƙur'ani. Wannan misali guda kenan. Sai ya ce wasamma nafsahu haliman, kuma Allah ya kira kansa mai dauriya. Wasamma khalilahu Halima, kuma ya kira Annabi Ibrahim masoyinsa da cewa shi ma mai dauriya ne. Faƙala fi Tauba, a suratu Tauba aya ta 114, ya ce inna Ibrahim la'awwahun halimun, lalle Annabi Ibrahim mai yawan kuka ne, shine awwahun.
Wannan ya zo cikin an-nihayat fi garib hadis. Kalimatun yaquluha ar-rajulu inda shikaya. Annabi Ibrahim mutum ne mai yawan kuka a rayuwarsa, wanda Allah ne da kansa ya ba da labari. La'awahun halimun, lalle Annabi Ibrahim mai yawan kuka ne, Allah Annabi Ibrahim mai dauriya ne. Wasamma nafsahu rahima, nan kuma Allah ya kira kansa rahim, ar-rahimu, Allah mai jin kai. Wa qala fi sifatin nabi, sannan in ka dawo cikin sifofin Annabi Muhammad wanda Allah ya kawo a ƙarshen suratu Tauba, ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne ga muminai, kuma annabi mai jin kai ne gare su. Wato in ka dubi wannan cikin Alkur'ani zaka ga misalan da yawa. Allah zai kira kansa da wata siffa kuma ya kira ɗan adam da wannan siffa. Kaga kenan Allah da kansa ya haka. To shine sai ya ce fa in kana ulama'ul athar, masana hadisi, sau da yawa idan aka ce al'athar akan ɗauka a ma'anar hadisi, wato malamai da suke riko da hadisin manzon Allah su ne Ahlus sunna, alladhina yasifuna Allah bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi, waɗanda suke siffanta Allah da irin abin da Allah ya siffanta kansa a littafi. Ahlus sunna ba Allah da kansa ya ce wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne mai gani, to sai Ahlus sunna ya ce Allah mai ji ne mai gani. Kaga Ahlus sunna bai ƙara ba bai rage ba. Wa ala lisani nabiyyihi, haka kuma abin da ya zo a harshen Annabi Muhammad, abin da ya zo ta harshen manzon Allah, idan aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wata siffa, to ulama'ul athar suna tabbatar da wannan siffa, su ne Ahlus sunna masu aiki da hadisin manzon Allah. To amma duk da haka sai ana ce musu mushabbihatin, mushabbiha ala za'amil jahamiyya. Masu aƙidar aljahamiyya sai suna kiransu ai suna kamanta Allah, tunda Allah ya ce mai ji ne mai gani, Ahlus sunna sai ya ce Allah mai ji ne mai gani, da sai su ce a'a, ka kamanta Allah da halitta. Fa kullu ahlil qibla, duk waɗanda ke fuskantar alƙibla wato musulmai, idza qara'u kitaballah, idan sun karanta littafin Allah, fa amanu bihi, suka yi imani da littafin Allah, bi iqrarin lisan, sun tabbatar, wato harsunansu sun tabbatar, wa tasdiqil qalbi, kuma zukata sun gaskanta, wa sammaw Allah azza wa jalla bi hadhihi al-asami, suka kira Allah da waɗannan sunaye, wa sammaw al-makhluqina biha, suka kira halittu da ire-iren waɗannan sunaye. Allah ya ce mai ji ne mai gani, sannan kuma ya ce ya halicci ɗan adam, ya sa ɗan adam mai ji ne mai gani. Kaga ka tabbatar ne kawai ba ƙari. Fa jami'u ahli tauhidi mushabbiha, kenan ya zama duk waɗanda suke riko da tauhidi suna kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, abin da annabi ya tabbatar, bai kamanta Allah da wata halitta ba. Shine ya kawo hadisi. Akhbarana Abu Bakarin As-Sabuni, shine Muhammad bin Abil Abbas, Allah ya mishi rahama. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinsa ya ba da labari, shine Ismail As-Sabuni Abu Uthman, ana ce masa Ismail bin Abdurrahman. Qala, ya ce wa alamatu ahlil biɗa, alamomin masu biɗa. Wato malaman farko sun gaya mana alamomin masu biɗa tun zamanin da, ga alamominsu. Ya ce daga ciki shiddatu mu'adatihim, suna da tsananin adawa li hamalati akhbarin nabi, ga waɗanda suke ɗauko labaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum yana ɗauko labarai yana aiki da hadisi, to suna tsananin adawa da shi. Allah ka tsare mu. Wahtiqaruhum lahum, sannan suna kaskantawa gare su, suna raina su, shine al-ihtiqar, raini ga malaman sunna. Wa tasmiyatuhum, sannan zaka ga suna musu suna iyahum, Suna kiransu da sunaye da yawa. Wannan fatun zamanin farko, don al'imamu Sabuni yana cikin malaman farko, yana faɗin abubuwan da suka faru a zamanin farko. Idan dai kai riko da aƙidar salaf, to sai an ɗauki wani suna an maka maka, saboda da wannan sunan za a hana mutane su bi ka. To tun a wancan lokaci sai ya ƙirga sunayen da ake kiran Ahlus sunna da su. Ana kiransu hashwiya. Hashwiya, idan aka ce hashwiya, marasa tantancewa da larabci, suna kiran Ahlus sunna hashwiya. Sannan a zamanin da sukan kira su jahala. Ya kawo sunan, ya ce suna kiransu hashwiya, marasa tantancewa, wa jahala, suna kiransu jahilai, zahiriya, suna kiransu masu riko da zahiri, mushabbiha, suna kiransu masu kamanta Allah da halitta. Duk waɗannan suna daga cikin lakabi da masu bid'a ke ba mu Ahlus sunna tun a zamanin da. Wato malamai sun yi maganganu akan waɗannan sunayen, kamar misali Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 12, shafi na 97, ya ce mu ɗauki misali da kalmar hashwiya. Fa hadha al-lafzu laysa lahu musamman ma'ruf la fi shar'i wala fi lugha wala fi al-urf al-ammi. Ibn Taymiyya ya ce wannan kalmar hashwiya da ake kiran Ahlus sunna na farko da ita saboda a bata su, ya ce a larabci kalmar bata da ma'ana, a shari'a bata da wani asali. Walakin yuzkaru anna awwala man takallama bi hadha al-lafzi, farkon wanda ya furta wannan kalma shine malamin da ake kiransa Amr bin Ubaidin, kabirul mu'tazila, wani babban malami ne na aqidar al-i'tizal. Shekararsa 1299 rabuwansa da duniya, kusan shekara 1300 rabuwansa da duniya a yanzu. Amr bin Ubaidin wani babban malamin ɗariƙar al-mu'tazila, shi ya fara jifar Ahlus sunna da wannan kalma ta al-hashwiyya. Sai ya ce saboda rashin hankali yake danganta Abdullahi bin Umar da wannan kalma. Abdullahi bin Umar kuma sahabi manzon Allah ne. Shi kaga duk mutumin da baya tare da aqidar Ahlus sunna ba abin mamaki ba ne ya wulaƙanta sahabin manzon Allah. In kaga ana daraja sahabi, to Ahlus sunna ne. Saboda haka da ake gaya masa, ai Abdullahi bin Umar kaza kaza, sai ce Abdullahi bin Umar kana hashwiyan, Abdullahi bin Umar mara tantancewa. Yanzu ka ce sahabin manzon Allah shine wanda bai tantancewa. Ya ce wa aslu zalika anna kulla ta'ifatin qalat qawlan tukhalifu bihi jumhur wal amma yunsabu ila annahu qawlul hashwiyya. A wancan zamani idan kai riko da wani abu wanda akasarin mutane ba shi suka riƙe ba, to sai a kira ka da hashwiya. Ka san kowane zamani da irin kalmar da ake mu'amala da ita, kowane zamani. Saboda ka in wani ya tashi, ko da Bahaushe ne ya tashi a yau ya ji irin Hausar da ake, sai ya ji tamar daban, saboda Hausar ta canza, domin yare kan canza da zamani. To irin wannan kalma a wancan lokacin kalmar ba ta da kyau, amma yanzu kaga ko an kira ta wani ma bai sani ba, saboda zamanin ya wuce. Saboda haka sai a ce allazina hum hashwun fin nasi, wato laisu minal muta'ahhilina indahum. Idan aka ce mutum hashwiya, ana nufin mutumin da bai tantancewa. Wanda aka ce bai tantancewa, kaga bai da kwarewa, bai da sani. Da yana da zurfin ilimi, da ya tantance al'amari, da ya raba wannan da wancan. Saboda haka Ahlus sunna idan ya ce ma Allah mai ji mai gani, wato bai tantance ba. Wannan aqida su ne ta al-i'tizal, wanda ya shafi aqidar al-jahmiyya. Fal mu'tazila tusammi man asbata al-qadara hashwiyya. Al-mu'tazila idan ka ce akwai kaddara, sai su ce kai ma al-hashawiyya ne. Haka nan al-jahmiyya su kuma yusammuna musbitata sifati hashwiyya. Idan ka tabbatar da wata siffa ga Allah, kamar misali yadda muka karanta Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, to aljahamiya su ce kai ma hashwiya ne. Wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafi na 97, ya yi magana mai tsawo a kai. Haka nan a mujallar na 4, shafi na 87, Majmu'u Fatawa, sai ya ce to idan aka ɗauki kalmar hashwiyya da suke jifan Ahlus sunna da ita a matsayin waɗanda ba su tantancewa, Faqad tabayyana anna alladhina yusammuna ha'ula'i wa a'immatahum hashwiya hum ahaqqu bi kulli wasfin mazmumin yadhkurunahu. Ibn Taymiyya ya ce to ai su suka fi cancantar kalma din, domin su ne ba su tantance kalmomin Alqur'ani. Wanda ya dubi Alqur'ani da kyau, abinda Allah ya kira kansa da shi, Allahn da kansa ya kira bawa da shi, Allahn da kansa, ba Ahlus sunna suka faɗa ba, Allah da kansa ya ce wa huwa sami'ul basir, Allah shi mai ji ne mai gani. Kuma Allah da kansa ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Duk wannan magana ta Allah ne. Ahlus sunna kawai ya tabbatar da ma'anan Allah mai ji ne mai gani. Allah ya sa ɗan adam mai ji ne mai gani, kaga ba ƙari ba rage. Sai suka ce a hashuwiya ne, bai tantance ba, inda ya tantance da ba zai kamanta Allah da halittansa ba. Sai ya ce wa a'immatu ha'ula'i ahaqqu bi kulli ilmin nafi'in wa tahqiqin. Inda zaka dawo ta gefen ilimin da ya amfanar, ba za ka same shi ba sai gefen Ahlus sunna. Wa kashfi haqa'iqi wa ikhtisas bi ulumin lam yakif alaiha ha'ula'il juhali. Ilimin da malaman sunna suka yi da taimako da suka yi wa addini da shi, idan ka tara malaman bid'a ba samu rabin shi ba. Saboda ka duk hidima da aka yi wa musulunci babu waɗanda suka yi in banda Ahlus sunna. Duk wata hidima da ka sani, hidiman nan an yi ta ne da harshe ko da hannu ko da dukiya a bayan rasuwar manzon Allah. Wannan hidima ba a kwatanta hidimar da wani yayi da irin hidimar da Ahlus sunna suka yi. Fa in kana li'annahum yarwuna al-ahadith bila tamyiz, ya ce to idan ma suna kiran sahabbai alhashwiyya saboda sahabbai sun ruwaito hadisai ba tare da tantancewa ba, don me za a ce annabi ya siffanta Allah da siffan halitta? Kaga kenan suna zargin sahabbai. Don me sahabi zai ruwaito hadisin da yake nuna cewa Allah yana da wata siffa wanda kuma siffan nan tana cikin siffofin halittu? Sai ce to ai gaskiyar sahabbai ta sa suka yi haka. Sahabi baya rage maganar manzon Allah kuma baya ƙari, abinda annabi ya faɗa shi zai faɗa. Wannan yana cikin littafin Muhammad bin Abdulkarim Ash-Shahrastani, Al-Milal wa Nihal, a mujallar na farko shafi na 96. Shi ma yayi magana akan wannan kalma ta al-hashwiyya. Al-hashwiyya marasa tantancewa. Wannan ita ce kalmar da malaman bid'a na zamanin farko suke jifan Ahlus sunna da ita. Yana cewa ta'ifatu la yarawna al-bahsa fi ayati sifati, wato su waɗanda ke da aqidu guda biyu, aqidar al-mu'tazila da aqidar al-jahmiyya, suna jifan Ahlus sunna da wannan kalma ta al-hashwiyya. Ma'anarta la yarawna al-bahsa fi ayati sifati, saboda shi Ahlus sunna bai yadda zaka saka ra'ayi game da siffar Allah ba. Ahlus sunna bai yadda ba, ba ka da ikon ka sa ra'ayi game da siffofin Allah allati ta'azzaru ijra'uha ala zahiriha, bal yu'minuna bima aradahu Allah. Ahlus sunna idan sun ga wata siffa ta Allah sai su yi imani da ita, su batta akan manufar Allah, ma'a jazmihim bi anna zahira ya'ani ghairu muradin wa yufawwiduna ta'wila ila Allah. Abinda Allah ya faɗa shine muka yarda, ma'anarta na haƙiƙa mun bari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai su kira duk mai wannan aƙida da suna alhashwiyya. Shine sai shi al-imamu Shaharastani ya ce gairu mustahsan, wannan bai dace ba. Idan ana nufin li'annahu mazhabu salaf, ya ce idan ana nufin kai baka sanya ra'ayi game da siffofin Allah, baka sanya ra'ayi. Idan Allah ya ce shi mai ji ne, shi mai gani ne, ka yadda Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, baka da ra'ayi. Sai ce sai a kira ka alhashawiyya. Ya ce wannan bai dace ba, domin kuwa aqidar as-salafu salih kenan, aqidar sahabban manzon Allah kenan. Su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da ra'ayi game da, ba sa sanya ra'ayi game da siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sunayensa. Abinda Allah ya faɗa sai mu gaskanta, sai mu bar ma'anar ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in ka lura, kamar yadda mai littafin ne yake faɗa mana, Jifan ahlus sunna da kalmomi ba yau aka fara ba. Ya ƙirga, ya ce ana kiransu hashwiya, jahala, zahira, mushabbiha. Kamar a zamanin nan sai a ce me? Wahabiyya, wahabiyawa ko? To wani zamanin ma zai zo da nashi irin suna. Haka za a yi ta tafiya. Allah ya tabbatar da mu akan aqida ƙwarai. Shine ya ce i'tiqadan minhum, suna kudurta cewa fi akhbari rasulillah, game da labarai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha bi ma'zilin min al-ilmi, labarai da annabi ya bayar wato sun kauce ma ilimi. Wannan kalmar kai da yake kana aqida sunna zaka ga tayi nauyi, amma wajen su ba komai ba ne. Su abin da suke cewa, su sahabban annabi sun taho da ilimi, sun taho da duk ilimi a dunkule, amma ba su san wato baɗinin wannan ilimin ba sai da aka kawo zamaninsu, sannan su suke da ilimi na baɗinin maganar manzon Allah. Shine sai ya ce wa annal ilma ma yulqihi shaytanu ilaihim. Saboda ka asali ilimi ba wai yana cikin maganar manzon Allah ba ne. Ilimi yana daga abin da shaiɗan yake jefa ma tunaninsu, min nata'iji uqulihim al-fasida, sakamako na hankulansu wanda dama can sun gurbata, wa wasawisi sudurihim al-muzlima, da kuma waswasi da ke cikin kirazansu wanda dama can suna cike da duhu. Shine ya ce wa hawajisu qulubihim al-khaliya, da kuma irin saƙar da take cikin zukatansu. Idan aka ce hajasa fihi, ana nufin saƙa wanda shaidan ke a zuciya. Wannan yana cikin nihayat fi garibil hadis, yana mujallar na 5 shafi na 247. Idan aka ce hajasa fihi wa ma yahjisu fi dhama'ir, ya'ani ma yakhturu biha, ya'ani fiha min al ahadisi wal afkar, tunani da ke faɗo wa mutum a zuciya, wannan shi ake ce ma al hawajis. Hawajisi qulubihim, irin saƙar da zukatansu suka yi musu, alkhaliya anil khairi, waɗanda dama can babu alkhairi a cikinsu, al'atifa al'atila, wato waɗanda suka zamanto na ƙasassu, shine al'atila an naƙisa, wa hujajihim, da kuma wa hijajihim, da kuma wato hujjojin da suke bayarwa, bal shubahihim, wato irin shubhar da suke shigarwa, addahiba, wanda dama can ɓatattu ne, shine al-mubtila, shine addahiba, al-batila, wato waɗannan shubha da suke shigarwa cikin addini wanda dama can shirme ne, ɓatacce ne, ba shi da asali. Shine ya cika da ayoyi, ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan mutane ne waɗanda Allah ya la'ance su, fa asammahum, saboda haka sai Allah ya kumantar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da ganin su. Wa man yuhinillah, kuma wanda Allah ya kaskanta, man yakhzulullah, shine yuhin, man yakhzulullah fama lahu min mukrim, wanda Allah ya kaskantar babu mai daraja shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abin da ya nufi. Wato shi mai littafin nan yana da zafi, don haka yasa wasu wurare a littafinsa sai dai a bi a hankali, yana da zafi ƙwarai. Allah ya mishi rahama. Yace sami'tu Aba Bakarin, na ji Abubakar, qala, ya ce sami'tu walidi, na ji mahaifina, qala sami'tu al-Hakim, na ji al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim shi yasa ya kira shi al-Hafiz, Abu Abdullahi al-Hafiz, al-Imam al-Hakim mai littafin al-Mustadrak. Ya kula yana cewa sami'tu Aba Aliyin al-Husayn bin Ali al-Hafiz يقول سمعت جعفر بن أحمد بن سنان الواسطي، يتي ياجي سمعت أحمد بن سنان القطان، أحمد بن سنان القطان malamin al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Ibn Majah, wannan malamin ya karanta da su. Ibn Sinan al-Qattan, malamin al-Imam Bukhari da Muslim, ga abin da ya faɗa. Ya ce laisa fi duniya mubtadi'un, Babu wani mai bid'a a duniyan nan illa wa huwa yubghidu ahlal hadisi, face ya tsani masu riko da hadisan manzon Allah. Nuzi'at halawatul hadisi min qalbihi, ana cire zaƙin hadisi daga zuciyarsa, saboda ka bai sha'awar hadisi, ya fi son a zauna ana karanta mai tatsuniya, amma ba dai hadisin manzon Allah ba. Kuma hakika malamin ya faɗi wannan maganar gaskiya ce, sinadin hadisin ya inganta in ka dubi ta'alikin da ya kawo a ƙasar littafin. Malamin al-Imam Bukhari ya faɗi wannan, ya ce duk mutumin da bid'a ta aure shi to za ka samu bai ƙaunar hadisan manzon Allah. Allah ka raba mu da wannan sifa. Da sannan sai mu shiga babin da ya magana kai tsaye akan sanya ra'ayi game da tauhidi. Ya ce faslun fi taglidhi fi mu'aradatil hadisi, game da tsanantawa da aka yi mutum wato ya kawo cikas ga hadisi bin ra'ayi da ra'ayinsa, wal ma'qul da tunanin abin da hankali ke iya ɗauka. Akhbarana Imam Abdullah Muhammad al-Ansari fi kitabihi. Kafin nan ma me ake nufi da ra'ayi? Kaga nan yana magana ne akan matsayin ra'ayi game da al'amari na addini. Ya ce malaman suna sun tsananta kada ka kawo cikas ga hadisi da ra'ayinka, ya zamanto za ka yi magana akan hadisi da ra'ayinka ko kuma da abin da hankali ke iya ɗauka, saboda ka za ka yi kwatance, ba daidai ba ne. Amma wannan ba wai yana magana akan ra'ayi gaba ɗayansa ba ne. Ra'ayi ya samu bayani mai yawa musamman ga malaman usul, musamman ta gefen usul fiqh, saboda akwai sassa na fiqihu wanda an gina su ne akan ra'ayi. Don haka ba kowane ra'ayi ne ake kushe masa ba. Me ake nufi da ra'ayi? Ya samu fassara da yawa, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in a juz'i na farko shafi na 66 ya yi magana akan ra'ayi. Yace ra'ayi shine ma yarahul qalbu ba'da fikrin wa ta'ammulin, abin da zuciya ta gani bayan an yi tunani da la'akari, sai a ce wannan shine ra'ayi. Menene ra'ayi? Ra'ayi shine abin da zuciyarka ta gani bayan ka yi tunani da kuma la'akari, sai ka ga wani abu, wannan abin da ka gani shi ake ce ma ra'ayi. Shine talabi li ma'rifati wajhi sawabi mimma tata'aradu fihi al-amaratu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana kamar da nace yana da tsawo a littafin Ilamul Muwaqqi'in, ya ce ra'ayi ba haram ba ne gaba ɗayanta, ya kasa ta har kashi biyar. Ya kasa ra'ayi har kashi biyar. Akwai ra'ayin da ya dace da shari'a tana aiki da shi, shine kamar ta babin kiyasi, ai kiyasi yana ra'ayi yana shigansa. Sai ya ce to amma akwai ra'ayi wanda yake haramun gaba ɗayansa, akwai ra'ayi wanda yake haramun gaba ɗayansa. To a wannan babin yana magana ne akan tauhidi, saboda haka shi bai ma yi karkasa mana ra'ayin don mu gane wanda yake halatta da wanda bai halatta ba, illa kawai yana magana akan ra'ayi na haram. Wanne ne haramtaccen ra'ayi? Shine wanda Ibnu Abdulbar yake cewa huwal kalamu fi dini bi takharrusi wa dhanni, mutum yayi kutse ma addini ta hanyar shaci faɗi da kuma zato. Abin da ya shafi tauhidi hankalin ɗan adam bai shiga, saboda haka tunda hankalin ɗan adam ba zai shiga ba, ba dalilin ra'ayi, babu tunaninka. Wannan ya zo cikin Kitabul Itisam na al-Imam Shatibi, mujallar na farko shafi na 133. Yace shi ra'ayi al-mabniyu ala ghairi ussin wal mustanidu ila ghairi aslin min kitabin wala sunnatin. Ra'ayin da ya zamanto babu aya, babu hadisi, babu abin da wannan ra'ayi ya dogara da shi, ya ce fasara nau'an min al-ibtida'i. Duk ra'ayin da ya kasance ba shi da wannan, to wani nau'i ne na bid'a. Sai ce bal huwal jinsu fiha, wani jinsi ne na bid'a ita kanta. Fa inna jami'al bid'a inna ma hiya ra'ayun an ghairi asli. Yace duk wata bid'a da ka gani, in ka bi salsalanta zaka ga ra'ayi ne wanda bai da tushe. Duk wata bid'a ra'ayi ne wanda bai da tushe. Don haka sai ya ce war ra'ayu fi tauhidi min al mazmumi.
In ji al'imamu Shatibi a littafin al'itisam. Ra'ayi in ya shiga tauhidi, ta wannan ra'ayi malaman sunna sun aibanta shi. Wa man sha'uhu al-jahl wal hawa. Jahilci da son rai shi ke sa mutum ya sa ra'ayi gabin da ya shiga tauhidi. Babu shakka in ka dubi Alƙur'ani za ka ga hujjoji waɗanda suke nuna cewa ra'ayi baya shiga tauhidi. Saboda haka yasa idan malaman sunna suka tsaya ma abu, kai ma tsaya a nan, saboda ba sa aiki sai da hujja. Me yasa aka ce babu kyau mutum ya sa ra'ayi game da tauhidi? Babu kyau mutum ya sa ra'ayi game da abin da ya shafi siffofin Allah subhanahu wa ta'ala? Me yasa? Saboda an samu dalilai daga Alkur'ani. Misalin su shine a Suratul Baqara, aya ta 168 zuwa aya ta 169. Allah maɗaukaki ya kira mutane gaba ɗaya, domin ita Suratul Baqara sako ne ga duniya gaba ɗayanta, mutane ne ake kira. Kafin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkasa kowanne ya bayani a kansa. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da ke kan doron ƙasa, matuƙar wannan abin na halal ne mai kyau, wato Allah ya ba ku shi. Sai ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, amma kada ku bi takun shaitan, innahu lakum aduwwun mubin. Lallai shaitan maƙiyi ne gare ku mai bayyana ƙiyayyarsa. Inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha, abin da shaitan yake muku umarni shine abin da yake mummuna da kuma alfasha. Me ya ce a ƙarshe? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Shaitan yana sa ku faɗi wani abu game da Allah wanda ba ku da ilimi a kai. So yanzu misali, in za ka yi magana akan siffar Allah da ra'ayinka, za ka faɗi abin da baka da ilimi a kai, saboda iyakar iliminka abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Idan Allah ya ce wa huwa sami'ul alim, iyakar iliminka game da Allah kenan. Idan ka ce bari in ɗauki as-sami'ul alim in yi nazari, to wani nazari za ka yi? Za ka faɗi wani abu ne game da Allah wanda baka da sani a kai. Kaga Allah ya hana. Saboda haka yasa tunda Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, a nan in ka dubi ayar gaba ɗayanta, ja'alahu min ittiba'i khutuwati shaitan. Wato ashe duk mutumin da yake shigar da ra'ayi game da siffar Allah yana bin wa? Yana bin takun shaitan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba daidai ba ne mutum ya kawo ra'ayinsa abin da ya shafi tauhidi. Sannan in ka dawo Suratul A'raf, aya ta 33, Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce ka gaya musu abin da Allah ya haramta shine alfasha. Ita alfasha da ta bayyana da wacce ta ɓuya duka Allah ya haramta. Wal ithma wal baghya bi ghairi al haqqi, da aikin zunubi da abin da ya shafi mugunta Allah ya haramta. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, ku yi shirka ga Allah abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. A nan ma a ƙarshe mai Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, kar ku yadda ku faɗi wani abu game da Allah abin da ba ku sani ba. So kaga ba daidai ba ne mutum ya zauna tattauna abin da ya shafi siffar Allah. Tattauna siffar Allah ƙoƙarin faɗin abin da baka sani ba ne game da Allah, saboda ƙwaƙwalwarka ba za ta iya kai ka abin da Allah bai sanar da kai ba. To a wannan ayar in ka dube ta da kyau, wancan aya ta Suratul Baqara ta gaya mana duk mutumin da zai sa ra'ayi game da siffar Allah yana bin takun shaidan. Wannan aya ta Suratul A'raf tana tabbatar mana yin haka din haramun ne. Me yasa aka ce haram? Ka ɗauko ayan daga farko zaka gane. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha. Kaga farkon ayan kenan. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an, dan in ka lura adafi ne ake ta yi, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Duk abin da ya zo cikin ayan nan haramun ne. Shi yasa sai Ahlus sunna suka ce to ashe idan aka samu siffar Allah ba ra'ayi, ba ka da ikon ra'ayi, illa kawai abin da Allah ya faɗa ka gaskanta, ka yi imani da shi.
Ka bar sanin haƙiƙanin abin ga Allah, haramun ne. Kaga wancan Suratul Baqara Allah ya ce mai yin haka yana bin takun shedan. A nan kuma fa Allah ya ce haramun ne. A Suratul Isra'i sai Allah ya kawo ka'ida gaba ɗayanta, aya ta 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wannan ayar ka'ida ce ba ma ga siffar Allah ba, duk abin da baka da hujja a kai kar ka faɗe shi, in ji Allah. Duk abin da baka da hujja a kansa to kar ka faɗa, ba ma siffar Allah ba. Sai Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Wanda ya nuna kenan duk wanda zai zauna yana muhawara game da siffar Allah to fa sai ya ba da hujja akai a filin hisabi, sai Allah ya mai tambaya. Kaga a nan ja'alahu manhiya ta gefen Alqur'ani, waɗannan ayoyi guda uku su kadai sun nuna maka cewa haramun ne musulmi ya sa ra'ayi game da abin da ya shafi siffar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sunayensa. Shi yasa Ahlus sunna suka takaita abin da Allah ya faɗa mun gaskanta, abin da manzon Allah ya faɗa mun gaskanta, me haƙiƙanin ma'anar mun bar wa Allah sani. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna kuma ita ce tsira. In ka dawo ta sashin hadisan annabi, akwai hadisin Abdullahi bin Amrin, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Amrin ya ce sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya karɓan ilimi ta kwacewa haka kawai, Allah ya ƙwace ilimin, Allah baya haka, yantazi'uhu minan nasi. Walakin yanda Allah yake karɓa ilimi, yaqbidu al-ilma bi qabdil ulama'i. Wannan shine adalcin Allah. Ta yaya Allah yake karɓa ilimi daga doron ƙasa? Sai ya karɓa masu ilimin. Idan masu ilimi na mutuwa an gama. Kaga ta inda Allah yake karɓan ilimi. Annabi ya ce Allah baya ƙwace ilimi daga kwakwalwar mutane nan take, a'a. Sai dai idan Allah yana so ya ɗauke ilimi daga doron ƙasa sai ya karɓi mai ilimin. Idan ya mutu ai shikenan. Shine sai annabi ya ce hatta idza lam yubqi aliman, har sai an wayi gari babu malami ko ɗaya, ittakhadha nasu ru'asa a juhalan, sai mutane su riƙi wasu shugabanni jahilai, fasu'ilu a musu tambaya, fa'aftau bi gairi ilmin, sai su ba da fatawa babu ilimi, fadallu wa adallu. Annabi ya ce sun ɓace sun batar. Allah ya kare mu. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu kaifa yuqbadul ilm, hadisi na 100, da kuma Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi, wanda zai zo a ƙarshen zamani. Wannan yana cikin alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama zaka ga Allah yana karɓa masu ilimi ɗaya bayan ɗaya har a waye gari babu su. Allah kar ka nuna mana. Wanda shine hadisi na 2673 a Sahihu Muslim. To akwai riwaya da ta zo a Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babin da al-Imam Bukhari yayi, ya ce babu ma yuzkaru min zammir ra'ayi, babi game da hujja da take nuna an kushe ma ra'ayi, sai kawo wannan hadisin, hadisi na 6877, hadisin Abdullahi bin Amr ɗin da muka karanta. Amma ya taho da labari saboda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun warwatsu a duniya. Urwatu bin Zubair yaro ne da ya girma a hannun Aisha, yaron Asma'u bintu Abi Bakari, yaron Abdullahi bin yaron Az-Zubair bin Al-Awwam, wato ya girma hannun Aisha sai ya zama yayi karatu a wajensa, a wajenta. Yake ba da labari ya ce ana nan hajji alaina Abdullahi bin Amri, sai labari ya iso gari. Aisha tana Madina, shi kuma Abdullahi bin Amrin ba a Madina yake zama ba, yana zama a Syria. Sai tafiya aikin hajji ta same shi, sai ya biyo ta Madina. Da Abdullahi bin Amrin ya zo Madina, labari sai ya yaɗu, domin idan babban mutum ya zo gari nan da nan labari sai ya watsu. Abdullahi bin Amrin sahabi ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka fi yawan hadisai ma a cikin sahabban manzon Allah. Yana zuwa Madina labari sai ya watsu a Madina.
Labari na watsuwa sai ya iso gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sai ta kira Urwatu bin Zubair. Qalat li Aisha, a riwaya ta al-Imam Muslim, Urwatu bin Zubair ya ce sai Aisha ta kira ni, sai ta ce min: yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, balagani anna Abdullah bin Amrin marrun bina ila al-hajj. Labari ya iso gare ni cewa Abdullah bin Amrin ya zo Madina, zai wuce mu ya tafi Makka saboda aikin hajji. Abinda nake so da kai, falqahu fasailhu, maza ka je ka haɗu da shi kamar tambayoyi akan addini. In ji Aisha matar manzon Allah. Duk wani ilimi da yake fatan ya samu yana tare da ita. Amma ka ji ta ce marje ka wajen wannan sahabi kafin ya tafi, ka je ka kai mar tambayoyi game da addini. Sai ta ce fa innahu qad hamala anin nabiyyi ilman kasira. Ta ce saboda Abdullahi bin Amrin yana ɗauke da ilimi mai yawa game da annabi. Kaga adalci. Ba ta ce ai ni ce matar manzon Allah, duk wani ilimi ya tsaya gare ni ba. A'a, da ta ji sahabi ya zo zai wuce, ta ce ma yaro maza je kamar tambayoyi, domin yana ɗauke da ilimi mai yawa game da manzon Allah. Kuma gaskiya ta faɗa, saboda shi Abdullahi bin Amrin shi ne mutum na farko wanda ya rubuta hadisan manzon Allah da izinin annabi. Ya dinga rubuta hadisan manzon Allah, don haka yasa hadisansa suna cikin hadisai mafi yawa. Kuma hadisansa za ka samu haka ɗin ne, domin in abin da ka rubuta ya fi tabbata. To idan ya rubuta sai ya haddace. To Aisha ta yarda Abdullahi bin Amr yana da ilimi mai yawa, ta ce ma Urwa je ka tambaye shi ka samo ilimi. To da ya tafi ya ce falakituhu, sai na hadu da Abdullahi bin Amr, fasa'altuhu an ashiya'a, na dinga tambayan abubuwa, yazkuruha an rasulillah, yana ta gaya min hadisai daga manzon Allah. Urwa ya ce fakana fi ma zakara fasami'tuhu. Daga cikin abubuwan da Abdullahi bin Amrin ya faɗa kafin ya wuce daga Madina, ya ce sami'tu nabi ya ku, na ji annabi yana cewa inna Allah la yanzi'ul ilma ba'da an a'atakumuhu intiza'an. Allah baya ƙwace ilimi, wato ta fisgewa a bayan ya baku. Idan Allah ya baku ilimi, idan ya tashi karɓa ba fisge shi zai ba. Sai ce walakin yantazi'uhu minhum ma'a qabdil ulama'i. Sai dai Allah yana fisge ilimi ne daga mutane ta hanyar karɓan rayukan malamai bi ilmihim. Allah sai ya karɓi ran malami da iliminsa, dama malami zai tafi da karatunsa ne. Sai manzon Allah ya ce fa yabqa nasun juhalun, sai a waye gari babu waɗanda suka saura sai wasu mutane jahilai, yustaftuna, ana neman fatawarsu, fayuftuna bi ra'ayihim, sai su ba da fatawa da ra'ayinsu. Kaji dalilin da sa al-Imam Bukhari yayi babi akai. Fayudilluna wa yadilluna, ya zamanto sun bace sun batar. Su kaga kenan amfani da ra'ayi game da addini yana da hadari. Don haka shi Urwa sai ya taho gida, ya samu Aisha, ya samu innasa matar manzon Allah. Ya ce fa haddastu bihi Aisha, ina zuwa sai na karanta mata duk hadisan da na samu daga wajen Abdullahi bin Amri. Kala Urwa, Urwa ya ce falamma haddastu Aisha zaujin Nabi, a lokacin da na zo gida na karanta ma Aisha waɗannan hadisai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'azamat zalika wa ankaratu, ta girmama abubuwan da na faɗa kuma har ma ta yi inkarin wasu daga cikin hadisan da na karanta. Sai ta ce mar, a haddasaka annahu sami'a annabiyya yaqulu haza? Shin lokacin da Abdullahi bin Amrin ya gaya maka waɗannan hadisai, ya gaya maka cewa ya ji annabi ne ya faɗa? Sai ya ce ya gaya min haka. Sai ta yi shiru, bata musanta ba. Ana nan sai shekara ta zagayo. Summa ina Abdullahi bin Amrin hajja ba'adu. Tana yiwa bayan shekara ɗaya biyu ne, amma dai a yadda hadisin ya nuna, bayan wannan abin ya auku an sake samun wani haji. Abdullahi bin Amrin ya sake biyo Madina zai wuce Makka aikin haji. Labari ya yaɗu a gari ga Abdullahi bin Amrin ya zo. Sai Aisha ta sake kiransa, sai ta ce yabna ukti, ya kai dan yar uwata, In taliq ila Abdullah, ka je ga Abdullah, fastathbit li minhu alladhi haddathani anhu. Wancan hadisi guda ɗaya, duk hadisan da Abdullah bin Amr ya karanta wanda Urwa ya zo ya gaya ma Aisha ta yadda da su, amma hadisi guda ya zamanto tana inkarinsa. Sai ta ce abinda nake so da kai, ka je ka same shi ka nemi tabbacin wannan maganar ya ji ta ne daga manzon Allah. Fastathbit li minhu alladhi haddathani an. Fajitu Urwatu bin Zubair ya ce na sake komawa masaukin Abdullah bin Amr, fasa'altuhu, na martambaya, fa haddathani bihi. Abdullah bin Amr sai ya karanta ma Urwatu bin Zubair abin da ya ba abin sha'awa a nan. Lokacin da ya zo ya tambayi Abdullah bin Amr a masauki, ya ce na zo ne tambaya kan hadisi kaza. Abdullah bin Amr sai ya karanta masa ka nahwi ma haddasani. Urwa ya ce yanda ya karantar da ni bara haka ya karantar da ni a yanzu, wasali ɗaya bai canza ba. Fa ataitu Aisha, sai na dawo gida na samu Aisha, fa akhbartuha, na ce mata inna wannan hadisin fa yanda aka gaya min a bara haka aka faɗa min a yanzu. Ta ce karanta mu je. Sai ya karanta, fa ajibat, sai ta yi mamaki. Tana jin hadisin yanda aka faɗe shi ba canjin wasali. Sai Aisha ta ce wallahi laqad hafiza Abdullahi bin Amr. Ta ce na rantse da Allah, Abdullahi bin Amr maganan nan ya haddace ta gaskiya ne. Ta ce maganar manzon Allah ne. Ka duba yadda sahabbai suke da adalci da kuma ƙoƙarin tsare maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka ga sharhinsa mai tsawo a cikin Fathul Bari, mujalla na 13, shafin 295. Wannan hadisin fa musamman yana magana ne akan mai ba da fatawa da ra'ayi, mai ba da fatawa da ra'ayi, wanda annabi ke cewa fayudilluna wa yadilluna. Kaman duk mutumin da zai ba da fatawa da ra'ayi to batacce ne. To bare kuma mutumin da zai magana akan siffar Allah da ra'ayi, ka san wannan ya fi muni. Yana daga hadisin Abu Umayya al-Lakhmi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min asharati sa'a an yultamasa al-ilmu inda al-asagiri. Alamar tashin kiyama zaka ga ana neman ilimi wajen yara. Alamar tashin kiyama zaka ga ana neman ilimi wajen yara. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2207. Amma suwaye yara? Abdullahi bin Mubarak, Allah ya mishi rahama, wanda babban malami ne, yana ma da littafi Kitabu Zuhudi. In ka duba ciki aka ce masa to annabi ya ce alamar tashin kiyama za a nemi ilimi wajen yara, suwaye yara? Sai ya ce alladhina yaquluna bi ra'ayihim, wanda zai ba da fatawa da ra'ayi yaro ne. Wa fa amma sagirun yarwa an kabirin, fa amma sagirun yarwi an kabirin falaysa bi sagirin. Idan yaro zai ba da labarin hadisi daga babban mutum, to yaron ba yaro ba ne, babba ne. Yanzu in ka zauna kana cewa haddasana haddasana an rasulillah, ai kaga maganar ba ta yara ba ce, ta manya ce, don maganar ta manzon Allah ce. Amma wanda zai ba da ra'ayinsa da ka shine yaro. Abinda manzon Allah yake nufi alamar tashin kiyama, zaka ga mutane na ba da fatawa da ra'ayi. Allah shi kare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. سيمو كرنتا حديثا بابين شنو حديثي ندري ده. أخبرنا الإمام عبد الله بن محمد الأنصاري. Yace al-Imam Abdullah bin Muhammad al-Ansari shi ake kira al-Imam al-Harawi. Al-Imam al-Harawi ya ce fi kitabihi, ya karanta da mu a littafinsa. Littafinsa shi ake kira Zammul Kalam. Wannan littafin yana nan ana samunsa, yana daga cikin littafan salaf game da tauhidi. أخبرنا الحسين بن محمد بن علي. يتي الحسين بن محمد بن علي يا باس الأباري. حدثنا محمد بن عبد الله الحساني أخبرنا الحسين بن إدريس أخبرنا خالد بن الهياج عن أبيه عن إسماعيل بن عياش عن عبيد الله بن عبيد يرده على ابن شهاب.
Wato yana mayar da hadisin ga Ibn Shihab, al-Imam Zuhri, an Umar ibn al-Khattab, ya karbo hadisin daga Sayyidina Umar. Wato yana ba da labari game da Sayyidina Umar bayan wato hujjoji da muka karanta na ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah waɗanda suke tsawatar mana akan ra'ayi. Shine ya kawo wannan hadisin don ya ba da labari baya ga hadisi da kuma aya. Sahabbai su ma sun kyamaci mutum ya zamanto yana shiga al'amarin addini da ra'ayinsa. To sai ya fara da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Kala Sayyidina Umar ya ce, inna ashabar ra'ayi, Sayyidina Umar ya ce masu riko da ra'ayi a ada'u sunna, maƙiyan sunna ne. Kaga wannan fa maganar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Masu riko da ra'ayi maƙiyan sunna ne. A ayathumul ahadisu, wato hadisai sun wahal da su. Don idan aka ce a ayathum, wato hadisai sun gajiyar da su, sun yi wahala, sun kasa iya ɗaukan ilimin hadisi. Shi yasa ya ce an yahfazuha, hadisai sun wahal da su, ba su iya haddansu ba, ba su iya kiyayewa ba. Wa tafallatat minhum, ya zamanto hadisan sun kubuce musu. Falam ya'uha, ba sa iya wato riƙewa. Wa tafallatat minhum an ya'uha, waɗannan hadisai sun kubuce musu, ba sa iya riƙewa, ba sa iya ɗauka, shine ya'uha. Alwa'ayu wastahyau hina su'ilu, suna jin kunya idan an tambaye su, an yaqulu la ilma lana, maimakon su ce ba mu sani ba. Fa'arabu sunana bi ra'ayihim, saboda haka sai zama suna kawo cikas ga sunnonin manzon Allah da ra'ayinsu. Shine sai Sayyidina Umar ya ce iyyaka wa iyyahum, ina gargaɗinka kada ka bi su, inji Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wannan yana cikin kitabu sunanu Dara Qutni. Al-Imam Dara Qutni ya ruwaito hadisin na yana kitabun Nawadir, shine hadisi na 4280. Yana jami'u bayani ahlil ilmi, bayanil ilmi wa fadlihi na Ibnu Abdul Barri, shine hadisi na 2003. Yana sharh usul itiqadi ahli sunna na al-Imam Lalaka'i, hadisi na 201. Hakanan al-Imam Malik shi ma an samu ya faɗi irin wannan magana kamar yadda aka samu wannan hadisi, wannan bayani daga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa masu riƙon ra'ayi maƙiyan sunna ne. Wannan magana ta Sayyidina Umar ce. Wato duk mutumin da kaga yana ƙin sunna zaka samu yana riƙe ra'ayi. Ra'ayi kuwa hange ne, tunanin zuciya. Saboda haka babu ruwansa da aya ta Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Amma duk mutumin da ke son Alƙur'ani, yake son aya ta Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah, ba yadda za a iya zama maƙiyin sunna. Saboda dama abin da yake nema kenan. Da ka ce qala Allahu qala Rasulullah, sai ya saurara. Dama abin da yake nema ya ji abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa. In ka ga mutum baya son aya da hadisi, to babu shakka yana riƙon ra'ayi. Don mutumin da zai riƙe ra'ayi to ba zai so sunna ba. Wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa haƙiƙa ce, domin in ka dubi rayuwar musulmai a yau zaka sani duk mai son sunna to ba zai ƙi hadisin manzon Allah ba. Amma duk mai riko da ra'ayi to ba zai sha'awar sunnar Manzon Allah ba. Shine Sayyidina Umar yake gargaɗi mu kiyaye. Kuma haƙiƙa yadda kaga waɗannan kalmomin haka aka samu al-Imam Malik shi ma ya faɗa, ya faɗi magana mai kamar haka. Dama hujjar Ahlus sunna ita ce aya ta Alqur'ani da hadisin manzon Allah da maganganun manyanmu waɗanda suka gabata. A ce an ba da misali da maganar Sayyidina Umar, kaga magana ce ta babban mutum, Allah ya ƙara masa yarda. Sai hadisi na gaba, hadisin 101. قال وأخبرنا محمد بن محمد بن عبد الله حدثنا أحمد بن عبد الله حدثنا إسحاق بن محمد بن إبراهيم بن محمد بن الحسين حدثنا أبي، يتي بابنسا بن الحسين كو يتي حدثنا أبي، بابانا يا كرنت الدم ما هي فنسا شين محمد بن إبراهيم بن الحسين. حدثنا عيسى بن موسى عن غالب Ya'ani ibn Ubaidillah an Sa'id ibn al-Musayyib. Idan aka ce Sa'id ibn al-Musayyib, wannan tabi'i ne, Allah ya mishi rahama. Sa'id ibn al-Musayyib ya ba da labarin hadisin nan, ya ce qama Umaru ibn al-Khattabi radiyallahu anhu fi nasi. Sayyidina Umar ya taɓa miƙewa a cikin mutane, faƙala, sai ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ala, ku sani, inna ashabar ra'ayi, masu riko da ra'ayi, a ada sunna, inna ashabar ra'ayi ada sunna, wato masu riko da ra'ayi makiyan sunna ne. Yanzu abin mamaki shine zamanin Sayyidina Umar babu masu riko da ra'ayi din a zamanin shi, saboda a zamanin Annabi Muhammad, zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, duk wannan lokaci ba abin da ake riƙewa banda alkitabu wa sunna. Babu wata ɗariƙa, babu wata aƙida, babu wata manufa, ba ka ba da hujja sai ayar Alƙur'ani, sai hadisin manzon Allah. Zamanin manzon Allah, zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, saboda sai da aka kashe Sayyiduna Usman kafin ɗariƙu suka bayyana. Daga kisan Sayyidina Usman aka samu alkhawarij, ash-shi'a, al-mu'tazila, al-jahmiyya, sufanci, duk wannan sai bayan kisan Sayyidina Usman. Amma kafin lokacin babu ra'ayi. Amma saboda Annabi ya taɓa cewa Sayyiduna Umar yana cikin masu hange, idan ya faɗi magana ba za ta faɗi ba. Sayyiduna Umar ba zamaninsa ba ne za a samu masu ra'ayin, amma ka je tashi yana huɗu ba ga mutane, yana gaya musu cewa inna ashabar ra'ayi a ada sunna, inna ashabar ra'ayi a ada sunna, masu bin ra'ayi maƙiyan sunna ne. Shine sai ya ce a'ayathumul ahadisu an yahfazuha, hadisai sun wahal da su, saboda haka ba su iya haddace su ba. Wa tafallatat minhum an ya'uha, haka ne ko? Waɗannan hadisai sun kubuce musu, don haka ba su iya riƙewa ba. Wastahyau iz sa'alahumun nasu, a lokacin da mutane suka musu tambaya sai suka ji kunya, an yaqulu la nadiri, ba za su iya cewa ba mu sani ba. Kuma ka ce baka sani ba rabin ilimi ne. Allah ka samu iya. A tambaye ka ka ce baka sani ba, to shine me? Dama kai waye? Mai addinin wanda ya kawo addini shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba lalle ba ne ya zama kasan komi. To daga nan shedan sai amfani da zuciyar malami. Ya za a yi a ce kamar ka baka sani ba? Fa'anadu sunan bi ra'ayihim, sai ya zama sun yi tsaurin kai ga sunnonin Annabi da ra'ayinsu. Fa dallu wa adallu kasira, suka ɓace suka ɓatar da mutane da yawa. Wallazi nafsu Umaru biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Umar ke hannunsa, ma qabada Allahu nabiyahu, Allah bai karɓi annabinsa ba, wala rafa'al wahya anhum, kuma Allah bai ɗauke wahayi daga mutane ba, hatta agnahum anir ra'ayi, sai da Allah ya wadatar da mutane ba a buƙatar ra'ayi. Kuma wannan magana ta Sayyidina Umar haka ne, maganan hankali yana kama ta. Wato Allah bai karɓi annabi ba sai da ya tabbatar ba a buƙatan tunani ma, ba a ma buƙatan ra'ayi ga addini, sai Allah ya ɗauke manzo, saboda an riga an san cewa addini an gama shi. Da dai a ce akwai wani gibi da ra'ayi ke iya shiga, da ba a ɗauke manzon Allah ba. Saboda haka lokacin da aka ɗauki annabi sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum. Allah ya ce ya gama. In aka ce an gama, ba inda ra'ayi zai shigo, babu inda ra'ayi zai shigo. Walau kana ad-din yu'khadhu bir ra'ayi, sai na Umar ya ce to da addini ana ɗaukansa ta ra'ayi, lakana asfalul khuffi ahqqa bil mashi min dhahrihi, da ƙasan huffi ya fi cancantar a shafa maimakon bayansa. Idan ka zo shafan huffi, ina kake shafawa? Ai baka shafa ƙasan kafanka, sai dai sama. In ka shafa sama shikenan. To idan da ra'ayi ne, ai ƙasan ya kamata a shafa saboda shine mai datti. Amma sai Allah ya ce a shafa saman inda babu dattin. To kaga babu ra'ayi ga addini kenan. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce fa iyyaka wa iyyahum, ina gargaɗinka kar ka bi su, thumma iyyaka wa iyyahum, sannan ina gargaɗinka kar ka bi su. Kaga sai da ya maimaita. Allah ya kara masa yarda.
Wannan yana cikin Alfaqih wal Mutafaqih na Al-Khatib al-Baghdadi, shafi na 455. An samu hadisin Ata bin Abi Rabah wanda ya rawaito daga Sayyidina Umar bayan wannan hadisin na Sa'id ibn al-Musayyib. Don wannan hadisin Sa'id ibn al-Musayyib ne ya rawaito daga Sayyidina Umar. Akwai riwayar Ata bin Abi Rabah wanda dukkan su tabi'ai ne, Allah ya musu rahama. Kuma in ban manta ba, ai mun karanta magana mai kamar haka a littafin Bulugul Maram, hadisi na 65, hadisin Sayyiduna Ali wanda shi ma ya faɗi haka. Sayyiduna Ali yana cewa law kana ad-dinu bir ra'ayi, da dai addini ra'ayi ne, lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu, da ƙasar huffi ne mafi cancantar a shafa ba saman shi ba. Shine Sayyiduna Ali ya ce wa qad ra'aytu Rasulallah, na ga manzon Allah yamsahu ala zahiri khuffaihi, yana shafan wajen huffinsa ba ciki ba. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 162. To an samu al'asar, an samu labarai daga manyan sahabbai, ga Sayyiduna Umar, ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Akwai ma wani labarin da aka samu daga Sayyiduna Umar, wanda duka waɗannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo su a littafin Ilamul Muwaqqi'in, kamar yadda muka ce yayi babi musamman akan ra'ayi. Ibn al-Qayyim ya karkasa ra'ayin da masu kyau da marasa kyau. To sai ya kawo hadisin Sayyidina Umar, wannan bayanin na Sayyidina Umar yana cewa asbaha ahlur ra'ayi a'da as-sunani a'ayatuhum al-ahadisu an ya'uha wa tafallatat minhu, wanda shine hadisin da muka karanta a yanzu. Yana Ilamul Muwaqqi'in, mujallal na farko, shafi na 44. Kuma ba wai Sayyidina Umar kadai da Sayyidina Ali ne kadai ba, an samu tabi'ai da yawan gaske waɗanda da sahabbai waɗanda suka yi tsawatarwa game da bin ra'ayi, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai. Inda in ka samu waɗannan littafai za ka gani, kamar Jami'u Bayanil Ilmi na Ibnu Abdul Barri ya ƙirga tabi'ai waɗanda suka yi tsawatarwa a kai, da sahabban manzon Allah akwai su Abdullahi bin Mas'ud. In ka dawo ga tabi'ai akwai Muhammad bin Sirin, wanda na cikin tabi'ai mazauna Kufa, da Amiru Sha'abi wanda shi ma mazaunin Kufa ne, da Sa'id ibn al-Musayyib din da shi kansa Ata ibn Abi Rabah. Wato da sahabbai da tabi'ai da dama waɗanda suka tsawatar akan aiki da ra'ayi game da abin da ya shafi addini. Bai da kyau, musamman idan ya shafi tauhidi. Duk abin da aka ce wannan siffa ce ta Allah, to ba daidai ba ne musulmi a samu ya shigar da ra'ayinsa. Hadisi na gaba. Kala ya ce wa akhbarani Yahya bin Ammar أخبرنا أبو إسمة المنادي حدثنا إسماعيل بن محمد بن الوليد حدثنا حرب بن إسماعيل الكرماني. حرب بن إسماعيل wato babban malami ne, almajirin al'imamu Ahmad bin Hanbal, almajirin al'imamu Ahmad bin Hanbal, Harbu bin Ismail al-Kirmani al-Faqih. Haddasana Abubakar al-Khallal, shi ma al-Imam al-Khallal yana cikin makusantan al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haddasana Abdul Ghaffar bin al-Walid an Abi Ja'far ar-Razi. Abu Ja'far ar-Razi sunansa Isa bin Mahan, wanda an haife shi hijira na da shekara 90. A wannan lokaci akwai ragowar sahabbai ɗaiɗaiku waɗanda ya iya gani. An al'ala bin al-Musayyib al-Asadi an abihi al-Musayyib bin Rafi al-Asadi qala al-Musayyib bin Rafi'in al-Asadi ya ce inna nattabi'u, mu bi muke yi, wala nabtadi'u, ba ma kirkirowa. Mu Ahlus sunna bi muke yi, ba ma kirkirowa. Wa naqtadi, kwaikwayo muke, wala nabtadi'u, ba ma farowa. Walan nadilla, kuma ba za mu bata ba, ma tamassakna bil athari, inda mun yi riko da hadisin manzon Allah. Kuma wannan gaskiya ne. To abin da ake so da kai kenan. Asali ma wannan maganar Abdullah bin Mas'ud ce. Abdullah bin Mas'ud shi ya faɗi wannan. Abdullah bin Mas'ud ya faɗa. In ka dubi Ilamul Muwaqqi'in duka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kakkawo su. Abdullah bin Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi kar ku kirkiro.
Faqad kufitun, don ko an riga an isar muku. Ba wani abin da kai yanzu za ka yi ƙoƙarin gano shi. Musulunci an riga an gama shi. Fa inna kulla muhdasa biɗa wa kulla bid'atin dalala. Saboda duk abin da za a kirkiro inda sunan addini ne, to biɗa ce, kuma kowace biɗa bata ce. Allah ka tsare mu. Sai ce ruwiya an Abdullah bin Aunin, an ruwaito daga Abdullah bin Aunin al-Muzani, Abdullah bin Aunin al-Muzani an Muhammad bin Sirin. Wannan wani babi ne wanda za mu karasa. Muhammad bin Sirin yana daga cikin wato manyan tabi'ai. Ƙala Muhammad bin Sirin ya ba da labari, yana daga cikin manyan tabi'ai, shine wanda Anas bin Malik ya bar wasiya ya wanke gawansa. Idan aka ce sahabi ya bar wasiya wani ya wanke gawansa, kuma wanda zai wanke gawan ba sahabi ba ne, kaga babban malami ne. To shi yake ba mu labari. In ka lura da mai littafin nan, duk hujjar da zai kawo maka ba malamin yau, daga sahabi sai tabi'i, daga sahabi sai tabi'i. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, daga Alqur'ani, hadisin manzon Allah, sai kuma sahabbai da tabi'ai. Yace Muhammad bin Sirin ya ba da labari, yace kanu yaquluna, sun kasance suna cewa. Idan aka ce tabi'i ya ce sun kasance, yana magana akan suwaye? Yana magana akan sahabbai, yana ba da labarin sahabban manzon Allah. Muhammad bin Sirin ya ce kanu ya ƙuluna, sun kasance suna cewa, ma dama alal athari, in dai ana kan tafarki, idan dai ana riko da hadisi, shine alal athari, fa huwa alal tariqi, to mutum yana kan hanya. Sufyanu Sauri ya ce innama dinu al atharu, ai addini gaba ɗaya hadisan manzon Allah ne. Wa qala Bundar, wani malami ne dai shahar da wannan suna Bundar, sunansa Muhammad bin Bashar, wanda a yankinsu idan aka ce albundar ana nufin mahaddaci, kamar a ce masanin hadisi sai a ce Bundar, saboda a lokacin ba kamar shi. Shine wannan lakabi ya bi shi. Wannan yana cikin bayanin da malamai suka yi game da tarihinsa. Bundar babban malami ne, malamin hadisi ne, Allah mishi rahama. Wato ya ce zukira al'ara'u inda Abdurrahman bin Mahdi, an yi magana game da ra'ayi, ana magana game da ra'ayi a wajen wani babban malami da ake kiransa Abdurrahman bin Mahdi al'ambari, babban malami ne, bil Basra, a garin Basra. Lokacin da aka kawo maganar ra'ayi, fa'an sha'a ya kulu, sai ya rera waɗannan baitocin: dinun nabiyyi Muhammadin asaru, ni'mal matiyatu lil fata akhbaru, la tukhda anna anil hadisi wa ahlihi, farra'ayu laylun wal hadisu naharu, فلربما غلط الفتى سبل الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Wato sai rera waɗannan baitocin, ya ce dinun nabiyyi Muhammadin, addinin Annabi Muhammad, atharun, hadisai ne. Addinin manzon Allah hadisi ne. Shi yasa kaga idan mutum ya bar hadisi sai ya shiga rudu. Da mutum ya bar hadisi sai ya shiga rudu, sai kaga addinin anya koma musulmi ne. Saboda dole hadisi shi zai karantar da kai ayar Alkur'ani. Ni'mal matiyatu lil fata, ya ce idan saurayi ya samu abin hawa, abin hawansa ya zama shine hadisin manzon Allah, al akhbaru, labarai da aka samu daga manzon Allah, ya ce kai madalla da abin hawa ga matashi. Kamar yana nufin ni'mal matiyatu lil fata al akhbaru, madalla da abin hawan matashi saurayi ya zama abin da ya hau, wato shine abin da ya riƙe, shine labarai da aka samu daga manzon Allah. Ya ce la tukhda anna anil hadisi, kar ka yadda a yaudare ka a raba ka da hadisi, wa ahlihi, da masu riko da hadisi, kar ka yadda. Shine ya ce farra'ayu laylun, shi ra'ayi kaman dare ne, wal hadisu naharu, shi ko hadisi kaman rana ne. Ra'ayi kaman dare ne, hadisi kuma fa kaman rana ce. Fala rubbama galata fata subulal huda, ya ce abu ne mai sauƙi ga wato saurayi Hanyoyin shiriya su rikice masa. Idan aka ce galata, ana nufin su rikice masa. Ya ce wa shamsu bazigatun, ita ko rana wato tana haske, wato a bayyana take, laha anwarun, tana da haskenta, kamar yadda yake faɗa. Wannan ya zo cikin Zammul Kalami wa Ahlihi na al-Imam al-Harawi, yana shafi na 349. Kusan duk abin da muka karanta, in ka dubi wannan Zammul Kalami zaka gani. Don haka ƙarƙashin ta'aliƙin da ya ma littafin zaka ga yana ta kawowa, yana ƙirga waɗannan littafai, domin daga cikin waɗanda suka karantar da shi ya kira mai littafin al-Imam al-Harawi, ya kira shi a cikin isnadin da muka karanta, yana cikin waɗanda suka karanta. Shine cewa qala Yahya bin al-Fadl al-Bukhari, Yahya bin al-Fadl al-Bukhari ya taɓa ba da labari, ya ce ra'aitu fi ma yaran na'imu, na taɓa gani a irin yanda mai barci yake gani, wato yayi mafarki kenan. Ka anni fi ƙaryati bi Bukhara, kamar ina ƙauye na, ina alƙaryata ita ce Bukhara. Shi wannan malamin da shi da al-Imam Bukhari garin su ɗaya, shi yasa shi ma aka kira shi Yahya bin al-Fadl al-Bukhari. Yahya bin al-Fadl al-Bukhari da shi da al-Imam Bukhari duk mutanen Bukhara. Yace to ya taɓa yin mafarki kamar yana can garin Bukhara, jalisun ala tariqil Madina, ina zaune a kan hanyar garin, a kan hanyar birni. Wa ra'aytu Rasulullahi ya khuruju min al-Madina, a mafarkin sai na ga manzon Allah ya fito daga birnin, wato kamar hanya, kamar yana nufin birnin Madina, ya sai ga manzon Allah ya fito rajilan, yana tafiya a kafarsa, wa Muhammad ibn Ismail al-Imam al-Bukhari, shine Muhammad bin Ismail al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari mai Sahihul Bukhari, ala atharihi, yana tafiya gurbin sawun manzon Allah. Wato ga annabi yana tafiya, ga al-Imam Bukhari yana bayan manzon Allah. Kullama rafa'a an-nabiyyu qadamaihi, duk sa'ilin da annabi ya daga kafafunsa, ya ba'u qadamahu fi dhalikal makani, sai al-Imam Bukhari ya aje kafarsa a daidai wannan gurbin. Yayi wannan mafarkin. Kaga ba al-Imam Bukhari ne mafarkin ba, wani malami ne yayi mafarki, ya ga al-Imam Bukhari yana tafiya a bayan manzon Allah. Idan annabi ya daga kafa, sai al-Imam Bukhari ya sa a gurin. Wannan ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala, mujallar na 10, shafin 281. Waɗanda suka ba da labarin hakan ba mutum ɗaya ba ne. Akwai malamin da ake kiransa Annajmu bin al-Fudayl, wanda shi ma ya ce ra'aitun nabiyya fi naumi, na ga annabi yana barci, ka an ina cikin barci, ka annahu yamshi, kamar annabi yana tafiya, wa Muhammad ibn Isma'ila yamshi khalfahu, ga al-Imam al-Bukhari yana tafiya a bayan manzon Allah. Fa kullama rafa'a an-nabiyyu qadamahu wa ba'a Muhammad ibn Isma'il qadamahu fil makan alladhi rafa'a an-nabiyyu qadamahu, wurin da annabi ya daga kafansa sai al-Imam al-Bukhari ya ajana shi kafa. Wannan mafarki ne wanda mutane daban-daban suka yi game da al-Imam Bukhari. Yana daga, in ka dubi muqaddima ta Fathul Bari, akwai juz'i guda muqaddima da Ibn Hajar yayi na Fathul Bari, shafi na 490, saboda yayi bayanin falala da darajar al-Imam Bukhari ya kawo wannan labari. Kuma yana cikin littafan tarihi daban-daban da yawa waɗanda malamai suke game da al-Imam Bukhari. Kar mu manta cewa bushara tana daga cikin hanyoyi waɗanda suka rage Allah yakan aiko sako zuwa ga duniya, wanda an samu hadisan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama. Wahayi ya ƙare, amma Allah yakan aiko albishir, yakan aiko sako. Ta ya Allah yake aiko sako? Allah yakan aiko sako ta mafarki. Mafarki ko dai ka yi mafarki mai kyau ko a maka, wanda wannan duk ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. An samu hadisai waɗanda sahabbai waɗanda suka rawaito hadisin sun kai mutum 20, waɗanda suke tabbatar da Allah yakan aiko saƙo ta mafarki. Amma wannan saƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya saliha, wanda ka'idar kenan, mafarkin ingantacciya ce, mafarki na ƙwarai ba mafarkin banza ba. Ko dai ka yi mafarkin ƙwarai ko a maka. Shi sa annabi ya ce yara har rajulu salihu aw tura lahu, ko dai mutumin ƙwarai yayi mafarki mai kyau Ko wani ya yi mafarki na kware a kansa. Wannan wata hanya ce da Allah ke aiko albishir ga duniya ya yarda da mutum. Saboda haka sai a samu wani malami ya yi mafarki mai kyau game da al-Imam Bukhari. Wannan mafarki ta dace da al-Imam Bukhari. Ka dubi tarihi sama da shekara 1000, in ana maganar wanda ya tace hadisin manzon Allah, to babu shakka number one al-Imam Bukhari ne. Idan ana maganar mutumin da ya yi ƙoƙarin kariya ga annabi game da ƙarya, ya karantar da mu sunnonin manzon Allah, ya ba da labari wanda tsawon shekara 1000 da 'yan kai ɗin nan, malamai mafi yawa masana sun ba da shaida ba kamar shi. Na'am, ba a cewa duka, ana samun waɗanda ke kushe mar. Ai ɗan adam dama baya rasa mai kushe mishi. Amma dai in masana ne, mutumin da ya yi ilimi tsawon shekara 1000 ko mafi, wallahi sai dai ya buga al-Imam Bukhari. To idan ko aka ce an yi mafarki annabi yana tafiya, in ya daga kafa al-Imam Bukhari ya ajana shi, wannan daidai ne. Allah madaukake ya masa rahama, Allah ya sa mu biyo bayan su, kuma Allah madaukake ya kare mana aqida, Allah ya tabbatar da mu akan aqida ƙwarai, aqidan sahabbai da kuma salafu salih. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.